Yau a labaran PMB za ku ji cewa mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce yawan mutanen da suka riga mu gidan gaskiya sakamakon hare-haren ƙunar baƙin waken da aka yi a Gwoza yanzu ya kai 32. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta sanar da ƙulla wata yarjejeniyar samar da abinci da ƙasar Saudiya a ƙoƙarin da ake na fitattakar yunwa a faɗin duniya. Za ku ji cewa Falasɗinawa na tserewa daga birnin Khan Yunis da ke gabashin Gaza bayan da sojojin Isra'ila suka ba da umarnin ficewa daga yankin. Za ku ji cewa kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafar Liverpool ta ƙwalla fare akan Anthony Gordon, amma kuma Newcastle ta kafe cewa ɗan wasan ba na sayarwa ba ne. Kanin labarin kenan jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku Thani bin Saleh da labaran PMB. Kun saurari muhimman kanin, yanzu sai ku gyara zaman ku domin jin cikakkun labaran ɗaya bayan ɗaya. Mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce yawan mutanen da suka riga mu gidan gaskiya sakamakon har-haren ƙunar baƙin wake da aka kai a garin Gwoza na jihar Borno yanzu ya ƙaru zuwa 32. Mataimakin shugaba Shettima ya sanar da haka ne lokacin da ya kai ziyarar ta'aziyya zuwa jihar Borno game da ibtila'in da ya faru. Ya ƙara da cewa cikin mutane 42 da aka kai asibiti bayan harin, an sallami mutane 14. A cewarsa, har yanzu mutane 26 na samun kulawar likitoci. Mataimakin shugaban ƙasan ya kuma baiwa dukkanin mutane da ibtila'in ya ritsa da su tallafin kuɗi tare da yawa iyalan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya ta'aziyya. Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta bayyana har-haren bom na baya-bayan nan da aka yi a jihar Borno a matsayin wani yanayi da ya mayar da ƙasar cikin wani sabon yanayin yaƙi. Bayanin hakan na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labarai na shalkwatar tsaro Manja Janar Edward Buba ya fitar, inda Manja Janar Buba ya bayyana cewa hari na farko a ranar Asabar ya faru ne da ƙarfe 3 na rana, lokacin da wata 'yar ƙunar baƙin wake ta yi ɓadda kama a matsayin mabaraciya ta durfafi wani wajen biki a unguwar Mararraba Hausari da ke da ta tada abin fashewa. Sai dai kuma bayan nan da ƙarfe 5 na yammacin ranar ne, yayin da ake ƙoƙarin kwashe gawakin mutane da waɗanda suka jikkata sakamakon harin farkon zuwa asibiti domin samun kulawa da ake samu, sai kuma aka sake samun wata abin fashewar kusa da inda lamarin na farko ya auku. A cewar Buba, sojojin nan da suka ayyana nan take suka ayyana dokar hana fita garin domin hana zirga-zirga. Sai dai kuma yayin da sojojin da sauran jami'an tsaro ke tabbatar da dokar hana fitar shine kuma aka sake samun wani abin fashewan isa ke tashi. Ya ce hari na uku ya shafi sojoji ne da ke ƙoƙarin tabbatar da dokar hana fita. Wata matar ce ita ma ta kai harin, lamarin da ya hallaka soji guda ɗaya da kuma waɗansu jami'an tsaro guda biyu. Gwamnatin tarayya ta sanar da ƙulla wata yarjejeniyar samar da abinci ga ƙasar Saudi Arabia a ƙoƙarin da ake na fitattakar yunwa a faɗin duniya. Ministan noma da abinci na Najeriya Alhaji Abba Kyari ne ya bayyana hakan a shafinsa na X, yana mai cewa yarjejeniyar za ta baiwa Saudi Arabia damar kafa kamfanin samar da kayayyakin abincin aikin gona a Najeriya. Ya ce an cimma wannan matsaya ce lokacin da aka yi wata ganawa da hukumomin ƙasashen biyu suka gudanar a Najeriya. Baya ga haka kuma Alhaji Kyari ya ce ƙasashen biyu sun amince da ƙulla cinikayya kan nama da kuma waken soya. Najeriya ce za ta sayarwa ƙasar Saudiya tan 200,000 na jan nama a kowace shekara, yayin da za ta sayar mata kuma da tan miliyan 1 na waken soya a duk shekara. Najeriya na cikin jerin ƙasashen da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cikin masu fama da yunwa da kuma ƙarancin abinci. Ministan ilimi Profesa Mamman Tahir Mamman ya ce Gwamnatin tarayya ita kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin ilimi a Najeriya ba. Ya bayyana haka ne a wani taron karrama Dr. Emeka Offor da matarsa Dr. Adaora Offor da Jami'ar Nsukka ta Najeriya da kuma Jami'ar Nnamdi Azikiwe da ke Awka suka yi, suka ba su lambar yabo ta digiri a fannin harkokin kasuwanci da zamantakewar jama'a. Ministan ya ce duk da cewa gwamnati tana kashe maƙudan kuɗaɗe wajen bayar da tallafin karatu, amma kuma akwai buƙatar mutane masu zaman kansu suma da masu hannu da shuni musamman su yi koyi da abin da Mr. Offor da matarsa suka yi na gidauniyar su ta tallafawa ilimi. Ya ce an ƙarfafa ma'aikatar da irin wannan karramawa saboda gwamnati ba za ta iya ɗaukar nauyin ilimi duka ita kaɗai ba. Hukumar kwastam ta Najeriya ta kama makamai da harsasai da aka yi yunkurin shigowa da su cikin Najeriya ta tashar ruwan Onne da ke jihar Rivers. Da yake ba da sanarwar wannan kame yayin taron manema labarai, shugaban hukumar Adewale Adeniyi ya ce dakarun hukumar sun yi nasarar kama makaman ne tun ranar 21 ga watan Yuni na bana. Ya ce bayan tattara bayanan sirri, dakarun sun lura da wani babban kwantena da ya fito daga ƙasar Turkiya wanda ke ɗauke da bindigogi 844 da kuma harsashai 112,500. Ya ƙara da cewa a ranar Lahadi ma dakarun na kwastam sun tare waɗansu kwantenoni guda takwas masu tsawon ƙafa 40-40 da aka yi niyyar kaiwa zuwa wani wurin ajiya na daban daga tashar ta Onne. Wannan labarai yana zuwa muku daga tashar mu ta PMB TV da ke nan birnin tarayya Abuja. Yanzu za mu leƙa ƙasashen waje domin jin wasu labaran. Madalla. Falasɗinawa na ta tserewa daga birnin Khan Yunis da ke gabashin Gaza bayan da sojojin Isra'ila suka ba da umarnin mutane su fice daga garin. Mutanen da suka ɗaiɗaita na ta barin sansanoni da ke birnin ta ƙasa, wasu kuma a motoci. Mutane sun yi ta ficewa daga asibitin European da ke yankin duk da cewa sojojin Isra'ila sun ce ba su ba da sanarwar mutane su fice daga asibitin ba. Ana ɗaukan umarnin ficewar a matsayin wata alama ce cewa sojoji na iya kaiwa hari ta ƙasa. Isra'ila ta sake zargin ƙungiyar Hamas da yin amfani da farar hula a matsayin garkuwa. An lalata akasarin birnin Khan Yunis sakamakon farmakin da sojojin Isra'ila suka daɗe suna kaiwa a tun farkon shekarar nan. Je labari na gaba. Na'am. A jamhuriyar Nijar kuma mun samu labarin cewa gwamnatin ƙasar ta bayyana ƙudurinta na son tattaunawa da jamhuriyar Benin game da tankiyar da take tsakaninsu ta kan iyaka wacce ta kawo tarnaƙi a fitar da man fetur daga Nijar wanda ta bututun da wani kamfanin China ya gina. Kafar yada labaran ƙasar Télé Sahel ta ruwaito cewa shugaban mulkin soji a Yamai ya amince da tsarin kafa hukumar haɗin gwiwa da nufin maido da alaƙarsu tare da ba da tabbacin tsaro, abin da zai kai ga dawowar kyakkyawar dangantaka da kuma hulɗar tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu. Lamarin ya zo ne bayan da tsoffin shugabannin Benin Boni Yayi da Nicéphore Soglo suka kai ziyarar birnin Yamai watan da ya gabata na Yuni a ƙoƙarin sassauta tashin hankalin da ke yi faruwa tsakanin ƙasashen biyu. Alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta yi tsami tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a Nijar a watan Yuli na bara. Lamarin ya ƙara muni ne a watan Mayu na bana bayan da Benin ta hana Nijar yin amfani da tashar jirgin ruwanta wajen fitar da ɗanyen man fetur ɗinta. Shugaba Biden na ƙasar Amurka ya yi tir da Allah wadai da hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yi na cewa tsofaffin shugabannin ƙasar Amurka, ciki har da Donald Trump, Suna da kariya 'yar takaitacciya daga gurfana a gaban kotu akan aikata wani mugun laifi. Da yake mayar da martani game da hukuncin kotun kolin a fadarsa ta White House, shugaban Amurka Biden ya ce hukuncin karan tsaye ne ga tsarin nan da doka ta yi wacce take kan kowa. Mr. Biden ya ce a yanzu dai wannan hukunci zai ƙarfafa wa Donald Trump gwiwa ya yi duk abin da yake so gaba gadi. Shi kuwa tun da farko tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya bayyana hukuncin ne a ranar Litinin a matsayin babbar nasara ga dimokuraɗiyya. Rinjayen alƙalan kotun kolin ta Amurka ya zartar da cewa shugaban yana da rigar kariya akan abubuwan da ya yi na hukuma, amma kuma ba shi da kariya akan waɗanda ya yi ba na hukuma ba. Sannan suka mayar da batun ga alƙalin da zai yi shari'a a kai. Wannan hukunci a yanzu zai ƙara haifar da jinkiri a kan shari'ar Donald Trump ta zargin da ake yi masa na ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na milada ta 2020 wanda ya baiwa shugaba Biden nasara. Rundunar sojin Chadi ta ce dakarunta masu aiki tare da haɗakar dakarun kota kwana ta ƙasa da ƙasa sun tarwatsa sansanonin 'yan ta'adda guda biyar da kuma halaka guda 70 daga cikinsu a yayin da wani samame da suka kai a yankin tafkin Chadi wadda ya shafi ƙasashen Najeriya da Kamaru. Babban hafsan sojojin ƙasar ne ya sanar da hakan, inda ya ce wannan farmakin na kwamandojin rundunar ta kai ɗaukin gaggawa ne ta Rapid Intervention Force ne wanda suka kai, wanda aka ƙirƙira a baya-bayan nan domin ayyukan wanzar da zaman lafiya a yankin. Ya ce a yayin samaman dakarun sun kuma lalata waɗansu ababen hawa guda takwas da sinki-sinki na albarusai tare da waɗansu ababen fashewa a arewa maso gabashin garin na Malam Fatori. A cewarsa, rundunar a shirye take ta koda yaushe wajen ganin ta rage ayyukan ta'addanci tare da dawo da zaman lafiya a yankin tafkin na Chadi. A watan Afrilun da ya gabata ne dakarun rundunar ta haɗin gwiwa suka ƙaddamar da atisayen Operation Lake Sanity 2 wanda ya yi sanadin miƙa wuyan 'yan ta'adda da dama tare kuma da kama wasu daga cikinsu ba da tarwatsa sansanoninsu da kuma lalata makamansu. Ƙasar Rasha ta yi ikirarin lalata jiragen saman yaƙin Ukraine har guda biyar a wani harin da ta kai wani sansanin sojin saman ƙasar ta Ukraine wanda ke zuwa daidai lokacin da Kiev ke dakon isowar ƙarin wasu jiragen yaƙi ƙirar F-16 daga ƙasashen Turai. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar tsaron Rasha ta wallafa a shafinta na Telegram, ta ce ta yi amfani da makami mai linzami ne wajen kai harin kan sansanonin da ke birnin na Mirgorod da ke nisan kilomita 150 a kan iyakar Rasha. Tun a ranar Litinin ne dai dama waɗansu kafofin yaɗa labarai na Rasha da Ukraine suka sanar da harin na wanda Rasha ta kai a cikin Ukraine. To sai dai kuma rundunar sojin Ukraine ta ƙi cewa komai game da wannan harin. Wasu majiyoyi daga rundunar sojin Ukraine sun ce Kiev ta tafka asarar waɗansu muhimman kayayyaki, inda wasu kwamandojin rundunar ƙasar suka nuna fushinsu kan yadda aka jibge su a fili ba tare da wani tsaro ba. Yanzu kuma za mu leƙa duniyar wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta ƙwallafa ranta kan Anthony Gordon, amma kuma Newcastle ta kafe cewa ɗan wasan nata ba na sayarwa ba ne. Duk da matsayar da ƙungiyar tasa ta bayyana, ana ganin Liverpool za ta ƙara matsa ƙaimi domin ganin ta shawo kan Newcastle ɗin ta sayar mata da shi a bazaran nan. Manchester City kuma ta kasa Arsenal a zawarcin matashin ɗan wasan tsakiya na Chelsea Ryan McAidoo ɗan Ingila. Ita kuwa Manchester United ta yi wa ɗan bayan Netherlands Matthijs de Ligt ta yin kwantiragin shekara 5 yayin da take ci gaba da tattaunawa da Bayern Munich akan ɗan wasan. Haka kuma United ɗin Za ta ƙara gabatar da buƙatarta ta sayan Jarrad Branthwaite ɗan idan Everton ta rage kuɗin da ta sanya masa. To amma kuma ƙungiyar ba ta cikin wani matsi na buƙatar kuɗi da zai sa lallai ta sayar da matashin ɗan bayan na Ingila. Ɗan gaban Galatasaray kuwa Wilfried Zaha na son komawa gasar Premier ne, inda West Ham da Wolves da ma tsohuwar ƙungiyarsa ta Crystal Palace suke sha'awar ɗan Ivory Coast ɗin. Daga labarin wasanni kuma zan mai da ku ɗakinmu na labarai domin jin hasashen yanayi. Madalla, da hasashen yanayi muka zo ƙarshen labaran, sai dai tashin muhimman kanunsu. Kun ji cewa mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya ce yawan mutanen da suka riga mu gidan gaskiya sakamakon hare-haren ƙunar baƙin wake da aka yi a garin Gwoza a jihar Borno yanzu ya ƙaru zuwa 32. Kun ji cewa kuma gwamnatin tarayya ta sanar da ƙulla wata yarjejeniyar samar da abinci da ƙasar Saudiya a ƙoƙarin da take yi na fatattakar yunwa a faɗin duniya. Sannan kuma kun sake jin cewa Falasɗina na ta tserewa daga birnin Khan Yunis da ke gabashin Gaza bayan da sojojin Isra'ila suka ba da umarnin mutane su fice daga garin. Sannan kuma kun ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafan Liverpool ta ƙwalla faranta akan ɗan wasan Newcastle wato Anthony Gordon, amma kuma Newcastle ta ce ba na sayarwa ba ne. Duka-duka nan muka zo ƙarshen labaran a yammacin yau, sai ƙarfe 8 in Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da wasu ƙari ko sababbin labarai. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka labaran suka zo muku, ni ne naku Thani bin Saleh nake cewa wassalam.